Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Haƙura Tech. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku inda zaka hana mutane su gane kana online a WhatsApp. So wannan bidiyo ne mai amfani sosai, ina so kalle shi a ƙarshe domin ku ilmantu kuma ku amfana. Idan ba ku yi subscribe na channel ɗin ba, ku yi subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyon masu amfani zafafa irin waɗannan su wuce ku, ta yadda zarar mun sa su za ku same su. To, abu biyu ne suke da mahimmanci na privacy a WhatsApp. Na farko shine wato read receipt. Read receipt shine idan an turo maka saƙo ka buɗa, so za a ga blue maki guda biyu, to alamun kenan ka buɗe wannan saƙon. Abu na biyu kuma shine last seen, shine za a ga lokacin da ka hau WhatsApp na ƙarshe. So na abubuwa guda biyu su ne masu mahimmanci sosai, waɗanda idan ka kashe su ba za a gane cewa kana online ba, ba tare da kuma ka sa wani application a wayarka ba. To, da farko za ka shiga WhatsApp, ka ɗigo uku hannun dama ka taɓa, ka shiga settings, account, privacy. So za ku ga akwai last seen, shine abu na farko. Last seen shine lokacin da yake rubuta ka sauka daga WhatsApp daga sama, amma idan ka kashe shi to zai kasance wato kai ma ba za ka iya ganin na mutane ba. So ya kamata ku san wannan. Ka taɓa last seen, za ku ga everyone, ma'ana kowa da kowa, ko da baka da lambar mutum ya ga lokacin da ka sauka. Na tsakiya, my contact, mutanen da kake da su a contact ɗinka ne kawai za su ga lokacin da ka sauka da lokacin da ka hau. Sannan nobody, in ka sa shi a nobody, kun ga na sa shi a nobody, to babu wanda zai ga lokacin da na sauka a WhatsApp. To wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, daga tsakiya ga read receipt. Shi read receipt shine wannan alamar blue, wato shuɗin maki da yake zuwa idan ka karanta saƙon mutum a WhatsApp. To idan ka sa shi a read receipt ɗin nan a haka a kunne, to in ka karanta saƙon mutum zai gani. Amma idan ka kashe shi haka, to in ka buɗe saƙon mutum ka karanta, ba zai iya ganin ka online ba. Idan ka buɗe saƙon mutum, wato ba zai iya ganin cewa ka buɗe ba, zai ga wannan blue tick yayi ba. So wannan su ne abubuwa guda biyu waɗanda ake amfani da su wajen kar mutane su gane cewa kana online a WhatsApp. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani, ku yi magana ɓangaren comment, zan ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima.
Peace.